Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rana Ɗaya. Kashi na 29, wanda Mimi B ta rubuta. Iyalan Ummin Abdullah, Hajiya Khadija Momo da kuma Hajiya Suwaiba su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yana shiga cikin gidan Nazifa ta taso da gudu, oyoyo ya ruhi. Nazifa ta ruga a guje haɗe da rungume shi, tana yi masa sannu da zuwa lokacin da ya shigo falon. Da ƙyar ya iya ajiye akwatin nasa sannan ya ɗaga ta cak sama. Uwar gida, gaskiya kin yi kyau sosai, ya sanar da ita, tare da sauke ta. Ba ƙarya kuwa ta yi kyau, ta sha makeup sosai, ga kitso da lallanta, duk masha Allah. Da kwalliyar nan dan ni kika yi ta? Eh mana, kai na yi wa. Gaskiya dole na biya kuɗin kwalliyar nan, kin ganki kuwa? Kai ya ruhi, banda zolaya dai, Allah fa da gaske kin yi kyau sosai. Ta ce to na gode. Jakan nasa ta tsuguna ta ɗaga, suka ƙarasa ɗaki. In haɗa maka ruwa ka watsa? Ya ce eh, da kin kyauta. Nan da nan ta saka mai ruwa ya shiga ya watsa sannan ya fito da awwala. A duk gida ne suka idar da sallah, bayan nan ta ja shi dining zuwa inda ta yi serving nashi. Abinci ne masu yawa haka ta haɗa mai sosai, abin ya yi armashi. Sai yaba girkin nata yake yana ta mata godiya. Can dare bayan sun ɗan watsa ruwa, Nazifa ta kwantar da shi tana yi mai tausa, daga nan suka hulla duniyar ma'aurata. Ita da kanta ta shirya Afzal ofis washe gari, kasancewar hutun sati ɗaya aka bashi ya ƙare, sai wani tarairayarsa take yi abinda bata taɓa yi masa ba ma ta fara yi mai yanzu duk don ta burge shi. Sosai yake jin daɗin kulawar da yake samu daga gare ta. Hagun parking lot ta raka shi, ta bashi good luck ke, sannan ta dawo ta koma bacci abinta. Afzal na isa ofis bayan ya kammala duk wani abin da ya kamata, ya kira Amal. Ba ƙarya ya yi missing ɗinta sosai. Tana cikin bacci ta ji wayar tana ƙara, cike da gyangyaɗi ta miƙa hannu ta ɗaga. Ko duba waye ba ta yi ba, ta amsa. Hello ta furta cikin muryarta na bacci. Good morning. Ta ji muryar Afzal. Habibu Kalbi ta faɗa cike da mamaki, ba ta yi tsammanin zai kira ta da safe haka ba. Na'am, ya kike? Lafiya, ta amsa tana hamma. Yana jin muryarta ya gano bacci take. Shi ya tashe ta ma daga baccin. Na tada ke daga bacci ko? A'a, kar ka damu, ina kwana? Lafiya, kwanta ki baccin ki kin ji? Zan kira ki anjima. Ta ce to okay, I love you. I love you too ya faɗa, da haka ta katse ta koma bacci. Wajejen 10 ne ta tashi, wanka ta fara yi sannan ta haɗa breakfast nata da na mai gadi. Bayan ta gama ci ne ta shararta da wanke-wanke ta koma ɗaki, ta tsara kwalliyarta, ta baza gashinta a baya sannan ta yi ma Afzal video call. Yana cikin aiki a ofis ne ya ga shigowar kiran nata, da mamaki ya tsaya yana kallon screen ɗin. Wai Amal ce da ya sani take kiransa a video call. Lallai ba tare da ya ɓata lokaci ba ya ɗaga. Kyakkyawan fuskar ta ya soma cin karo. Riƙe baki kawai yayi. Good morning Habibu Kalbi, ta gaishe shi. Good morning. Ya kake a ofis? Alhamdulillah. Gaskiya kin bani mamaki sosai. Ko ƙifta ido ya kasa yi sai kallon ta yake kamar zai zaƙulo ta ta waya. Ta ce ya kake min irin wannan kallo haka? Yaya Nazifa take? Lafiya ta ƙalau, tana gida. Ba wani matsala ko ta tambaya ko kaɗan. Kin yi breakfast ne? Kai ta gyaɗa masa. Me kika ci? Ta gaya mai. Ya ce to baki tambaye ni me na ci ba ni, ba na son in shishshigi ne shi yasa. Ya ce to za ki iya tambaya ta a ya buƙace ta yana haɗe rai. Murmushi ta sa wanda ya mugun ƙayata ta. To me uwar gidan namu ta girka maka?
Ya ce, "Fried rice ne da omelette." Kai faɗan gata ne shi yasa. Ya ce, "Aiki ma 'yar gatar ce. Amma dai duk gata na ai bai kai naka ba ai. Allah ko me yasa kika ce haka? Saboda kana da mata biyu da za su iya kwantar da ransu don soyayyar da suke maka. Ya ce, "To kina so na har haka kenan?" Ta ce, "Eh mana, kamar yadda ita ma uwar gidanka take son ka, fiye da ma haka." A hankali dai ta ci gaba da gaya mai kalamai na kwantar da hankali. Sai da ta gama sannan ta ce, "Bari na barka ka yi aiki kaji, ka kula min da kanka." Ya ce, "To shi kenan." Murmushi Afzal ya ta yi shi kaɗai a ofis ɗin. Wajejen 12 sai ga kiran Nazifa, bai ankara ba ya ɗaga. Bayan sun gama gaisawa ne ta tambaye shi a ofis. Cikin murmushi ya ce, "Na yi missing ɗinki fa." Ya ta ce, "Ni ma haka, me kake so ka ci anjima? Yau kuma?" Ya ce, "Yau kuma, ai na ga da ke kike yin komai ko?" Ta ce, "A'a, kai nake so ka yanke abin da kake so ka ci, don haka kawai ka gaya min." Ya ce, "To shi kenan, komai kika yi ai yayi daidai." Ta ce, "A'a, ka dai ware min abin da kake so ka ci." Ya ce, "To shi kenan, kuskus nake so da miyar yakuwa." Ta ce, "To kenan, yaushe ka fara cin kuskus kuma da miyar yakuwa? Ni haka nake so saboda ba na son tuwo." Ta ce, "To baby, ka tabbata ka sa a ranka an gama maka komai." Ya ce, "To na gode. Sai ka dawo, I love you." "I love you too," ya ce. Nan ta kashe waya. Mai da wayan ya ci gaba da aikin gaban shi yayin da kalaman Amal suka shiga ya dawo masa. Saboda kana da mata biyu ne da za su iya kwantar da ransu don soyayyar da suke yi maka. Magana ce ta ta faɗo mai, tabbas ta yi gaskiya, saboda zai iya rantsewa a kan kalar soyayyar da Nazifa take masa. Fatansa kawai Allah ya bashi ikon kwatanta adalci ne a tsakaninsu. Bai zarce ko ina ba sai gida, da ya taso daga ofis inda Nazifa ta karɓe shi, sosai ya ji daɗin kwana biyun da ya mata ita ma. Ba faɗa bare tashin hankali, duk abin da yake so shi Nazifa ke masa. Ana gobe zai tafi, bayan ya dawo daga sallar isha ne suka shirya tsaf suka ci abinci. A waje daga can ne suka wuce 3G Gallery, ya san Nazifa da son jaka, duk sanda yake son faranta mata nan ɗin kawai yake kai ta, ta yi ta kwasan jakankuna, yau ƙwaya uku ta kwasa designers masu kyau. Yau uku ya ishe ki kenan. Eh, ta gyaɗa masa kai tana murmushi, bari in ɗaukar wa Amal ita ma to. Wani irin kishi ta ji ya tokare ta a rayuwa, ba abin da ta tsana kamar ta ji yana maganar Amal ko kuma yana cewa zai mata wani abun. Hala ya karanci yanayinta sai ji ta yana tambayar ta ko kar a saya mata ita ma. A'a ya Ruhi, ka ɗauka mata please. Murmushi ya mata sannan ya miƙe. Wata purple jakar Chanel mai can ce ya ɗauka mata da ja saboda Amal na son waɗannan kalolin. Sai da wani baƙin ciki ya tokare Nazifa. Nazifa tsabagen kishi ita ta zaɓi nata da kanta, amma ganin wanda ya zaɓa wa Amal sai ta ga gaba ɗaya natan ma ya bari mata kyau. Ta ji na Amal ɗin kawai take so, amma ya ta iya, idan har tana son cimma burinta dole ta yi haƙuri. Bayan ya biya kuɗin ne aka sanya musu a leda daban-daban sannan suka taho gida. Washegari da ya zo tafiya Nazifa har da kukan munafunci. Ba shi wani turaren wuta ta wai ya kai wa Amal. Momi ce ta siyo mata shi ne ta yi tunanin ta raba musu. Sosai Afzal ya ji daɗi haɗe da yi mata godiya. Ita ma ruwan motarsa ta raka shi sannan ta dawo ciki bayan da ya sallame ta. Wajen magariba ne ya iso gidan Amal. Ita kam dan yadda ta yi missing nashi ma ta kasa jira ya shigo ciki, tun daga waje ta je taron shi. Yana fitowa daga mota ta faɗa jikinsa. Hannayensa ya zagaye a bayanta yana mai Mai rarrashinta. "I miss you, Habibu Kalbi," ta sanar da shi. "I miss you more, my baby," ya faɗa haɗe da ɗago ta daga jikinsa. "Masha Allah, gaskiya Allah ya miki baiwar kyau. Irin wannan kyau haka." Yana ƙarasawa ne sai kallonta kawai yake. Godiya kawai ta yi mai, ta ce, "Barka da zuwa." Ya ce, "Thank you, baby." Ya amsa haɗe da juyawa cikin motar nata. Leda ya ciro na ya miƙa mata, ta sa hannu za ta karɓa. "A'a, zai yi miki nauyi, bari na kai miki." Ta ce, "Bari zan riƙe." "To shi kenan tun da ka ce haka." Nan ma suka ƙarasa ciki. Sai faman ƙamshi gidan yake ya Shi dai kawai mamaki yake, gashi dai turaren wuta ne, amma yana mamakin yadda nata take taya take cire hayaƙin ta bar ƙamshin kaɗai. Wata ran sai ya gwada tambayar ta shi ma ya koya Nazifa yadda ake yi. Ruwa ta haɗa masa, amma ya rantse shi idan ba da ita ba ba zai yi ba. Ita kuwa ba ta daɗe da yin wankan ba. Bayan nan so yake ta goge masa kwalliyar da ta yi duka. Yau fa har da foundation ta shafa kamar yadda mama ta koya mata. Gaskiya ba zai saku ba, ita ba ta son ta goge kwalliyarta. Ta ce, "Don Allah kana ga fa magariba ta kusa yi, to ki taho mu yi wankan tare mana sai mu yi sallah." "Ba lokaci." "To shi kenan, na fasa. To yanzu so kake in goge kwalliyar nan gaba ɗaya?" Ya ce, "Ba lallai ba ne." To ta ce, "To an taɓa yin wanka kwalliya bai gogu ba ne? Matso ki ga." Matsowar da ta yi ne ba gardama, kafin ta gane me yake shirin yi kawai ta ji saukar lips nashi a kan nata. Bai sake ta ba sai da ya tanɗe jan bakin tas, ga wani ƙamshi da jan bakin ke yi, ko ragowa bai bari ba. Ya ce, "Kin ga yanzu babu kwalliya sai wanka." Wajen miro ta nufa da mamaki kuwa ta ga ya tanɗe shi tas. "Haba Habibu Kalbi, haba, ke fa kika ce ba ki son yin ki yi asarar kwalliyarki, to yanzu ba asarar jan baki nan kika yi ba. Ba asara ba ne tunda ni na goge shi gaba ɗaya. Taho to mu je ki wanke, kin ji? Ka ga yanzu magariba ya yi, ka bari idan muka yi sallah ka ci abinci ka huta sai mu yi. Ni yanzu nake so." Ta ce, "Ba ka jin kiran sallah ba ne? Kuma ka ga wankan mu tare ai yana ɗaukar lokaci, ko ba haka ba? Mu fara yin sallah tukunna ko?" Ya ce, "To shi kenan, duk abin da kika ce shi za mu yi, taho mu yi awwalan to." Ba musu ta ƙarasa suka shiga bayin suka ɗaura awwala suka fito suka yi sallah. Bayan nan ta ja hannunsa zuwa dining inda ta yake cike dam da abinci kala-kala wanda ta haɗa mai. Kamar yadda suka saba cin abinci a filet ɗaya, yau ma a filet ɗaya suka ci. Sai dai yau Amal ta ce ita za ta bashi, bai yi musu ba ya bar ta. Haka ta bashi ta bawa kanta har suka ƙoshi. Ɗaki suka koma inda ya ɗauko ledar da ya shigo da shi ɗazun ya ciro jakankuna. "Gashi wannan naki ne," ya faɗa yana tura mata su gabanta. "Duka haka?" ta tambaya da mamaki. Ya ce, "Eh mana." Ta numfasa haɗe da ɗago jan, duk shi ya fi mata kyau ma gaba ɗaya, ko don ta fi son jan abu ne. "Habibu Kalbi, ba su yi yawa ba kuwa?" Ya ce, "Ai ba su yi yawa ba ma, wannan kaɗan ne ai." Ta ce, "To na gode sosai, kai da kanka ka zaɓa kuma. Me kika gani? Ai na ga ba na aibantawa a ciki ne, a ce guda ɗaya zan ɗauka a ciki to sai dai ruwan ido ya kashe ni, don duka sun yi kyau. Ni na zaɓa mana." Kai Habibu Kalbi, anya kuwa ba wata mata ka samu a cikin shagon ka ce ta zaɓa maka ba? Kina iya kiran Nazifa ki tambaye ta, a gabanta na ɗiba miki ai. Ai na yadda, gaskiya mijin nawa ya iya zaɓi. Abba ma sai da ya ce haka ranar farko da ya fara sanya ki a cikin ido. Kai Habibu Kalbi, ya ce da gaske, wai me ya ce to? Ta tambaye shi cike da jin daɗi. Me kuwa? Ai kamar yadda nake faɗa miki cewa ke kyakkyawa ce, hakan shi ma ya faɗa. Allah sarki Abba, Ka san ko jiya ma sai da ya kira ni, na ji kunya sosai tunda aka yi auren nan ban neme shi ba, sai ga shi kwatsam ya kira ni. Ayya, wai me gaisuwa kuka yi? Eh, bayan nan kuma ya ce duk sanda ka min abin da bai yi min daɗi ba, kar in ji tsoro in kira shi in sanar da shi, ya ce sai ya zane ka. Abba dai ya faɗa. Sosai ma kuwa ta ɗage mai gira tana faman dariya. To ba ni jakana, na fasa baki. Tattarewa ta yi da wuri sosai ta matse sa a jikinta. Hannu ya sa zai ƙwace, ta hana shi. Cakulkuli ya yi mata nan ta faɗa kan gado, yayin da ya ɗare kan gadon shi ma. Suka yi ta wasansu da dariya da soyayya. Cikin wasa yake ce mata, yanzu idan Abba ya ce zai zane ni sai ki ƙyale shi? Kai ta gyaɗa tana yi mai dariya. Har in tattara kayayyaki na in koma gun uwar gidana to, dama can na san ba so na kike yi ba. Kafin ya sauka daga kan gadon ne, ta sauri ta janyo hannunsa haɗe da zagaye hannayenta a wuyan shi. Kai baka san wasa ba ne? Ai wasa nake maka. Shi kansa Abba a cikin raha ya faɗa, kuma idan ma ta kama ya zane ka ɗin, ai sai dai ya zane ni a madadinka, don ba zan taɓa yadda wani abin ya same ka ba. A hankali kalaman nata suke kwanciya a ƙasan zuciyar shi. Ya ce to kamar yaya kike so na? Ya tambaye ta cike da jin daɗin kalamanta yayin da yake zura mata ido. Ta ce ina son ka kashi 100 har da ƙari ma. A shirye nake da rasa farin ciki na saboda naka. Rayuwata gaba ɗaya zan iya sadaukarwa don in ceto naka. Yanzu kam ya kasa ɓoye farin cikinsa. Ya ce to ni ma kuwa ina shirin sadaukar da rayuwata gare ki tunda ke ma hakan kike mun, kin ji? Godiya ta mai ta matso da fuskarsa ya sake yin ta hanyar rufe duk wani gaba da ke jikinta. Ƙasan hancinta ya sa a hankali ya gangaro kan lips ɗinta suka fi masa daɗi kenan fiye da komai a duniyan nan. Ya shiga faranta musu rai ga baki ɗaya. Bayan wani ɗan lokaci ne Amal ta ce, ya kamata ka tashi, kaga akwai aiki gobe a ofis ko? Ta ce to ka tashi ka je dai ka yi wanka. Ya ce kin manta tare za mu yi? Kafin nan ya yi magana haɗe da zaro robar da Nazifa ta bashi a kan ya bawa Amal. Ga wannan daga gun ‘yar uwarki ce. Amsa ta yi tare da kaiwa hancinta don shinshinawa ta ce turaren wuta, ta faɗa cike da jin daɗi. Allah sarki Nazifa, yanzu zan kira ta na yi mata godiya kafin na manta. Ya kamata kam. Ɗan miƙo min wayata. Nan da nan ta kira Nazifa ta yi mata godiya, inda ita kuma ta nuna mata ba komai. Ya ce to na gode sosai, zan iya tambaya ki wani abu? Ya tambaya Amal bayan ta ajiye wayan. Ya ce ko ma me kake so ka tambaya? Shin ya kike sa turaren wutanki ne? Me ka gani? Ya ce ba kamar na Ummi da Nazifa ba, naki hayaƙin ma baya yin yawa sai ƙamshi zalla. Dariya kawai ta yi ta ce, kai baka san shi da turaren wuta ba ne. Tun ina shekara 10 na fara kunna turaren wuta, na san yadda zan yi na kunna shi. Oke, ni ba sai dab da za ka dawo nake sawa ba, lokaci nake kintata lokacin da za ka shigo. Sai in kunna kafin ka zo nan da minti 20 ko 25. Saboda haka tuntuni yake ficewa ba tare da komai ba sai ƙamshin kawai. Cikin mamaki yake cewa haba ai ni na yi mamaki, kullum mamaki na ta ya ake bana ganin hayaƙi, yanzu ka gane ai. Ya ce eh, ya amsa. Nan da nan suka ɗaura tuwil suka nufi bayi inda suka yi wanka. Sun daɗe a ciki sannan suka fito ɗaure da awwala. Sallar isha suka idar sannan suka kammala azkar nasu, sannan suka sanya kayayyakin baccinsu. A hankali ta kwantar da Afzal a kan ƙafarta sannan ta shiga yi masa tausar da ya ce yana so. Kasancewar hannayen nata ‘yan ƙanana ne, Sai ji yake kamar cakukuli take yi masa, duk lokacin da ta taɓa shi sai ya sa dariya. Haushi ya bata, daga ƙarshe ta ture shi daga jikinta ma gaba ɗaya. Ni na fasa yi, ta faɗa. A fusace haɗe da gangarawa wajenta. Binta ya yi ya haye ya shiga rarrashinta yana cewa ta yi haƙuri, shi ba tsokanar ta yake ba. Da haka ya kashe musu wutar ɗakin suka kwanta. Washe gari bayan sun idar da sallar asuba ne ta taya Afzal shiri, duk da cewa da ya kar ta damu ta koma bacci zai iya shirya kanshi. Sai da ta raka shi har wajen sannan ta dawo ciki ta koma bacci. Kamar yadda yake kiran Amal kowace safiya da yake gun Nazifa, haka ita ma ya kira Nazifa suka gaisa, sai da ya tabbata ba ta da wata matsala sannan suka yi sallama. Wajejen ƙarfe 2 ne Amal ta ɗau waya ta kira Afzal bayan ta tambaye shi a aiki, ta yi gyaran murya. Sai nawa kake tashi daga ofis yanzu? Wani abu ne? Ya ce, na yi missing ɗin mami ne da papi, ta sanar da shi. Kina son ki je ki duba su ne? Eh, ta faɗa. To ba ga motar ki ba? To na gode. To na iya tuƙi ne? Haka kuma fa sai mun koya miki kenan a hankali. Ni fa tsoron tuƙi nake, ta faɗa. To haka za ki ta kallon motar naki kenan ko? A in za ka iya sai ka nemo min direba ya dinga kai ni duk inda nake so, amma ni kan ba zan iya tuƙi ba. Me zai hana ki iya? Kawai dai za mu yi magana daga baya. Kika ce kina son ki duba su mami ko? Kai ya gyaɗa. Kai ta gyaɗa kamar tana gaban shi. Ya ce to shi kenan, bari na share duk wani abu sai na taho mu je. Da gaske ban shiga ma haƙƙin ofis ba dai ko? A aikin ofis na zuwa ne bayan farin cikin ki ai, don haka ko ma me a gabana zan ajiye. To shi kenan, za sai ka zo. I love you, ta faɗa, ya ce ni ma I love you mu. Da haka ya katse wayan. Girkin nata ta yi sauri ta kammala tana zuba mai gadin nasa, sannan ta shirya a kan dining. Bayan nan ta tsaya yin shawara, ta kunna turaren wuta ne ko ta fara shiga wanka. Daga ƙarshe sai da ta fara shiga wanka, bayan ta fito ne ta shafa mai ta tsara kwalliyarta, sannan ta sa wata baƙar lace. Show glass nata ta buɗe ta ciro kwalbar da ta juye turaren wutan da Nazifa ta bata. Haka kawai ta ji bari ta gwada kunna shi, ta ji ƙamshinsa yau. Gawayinta ta kama ta zuba cikin kasko sannan ta barbaɗa turaren a kai. Sai sauri take kar Afzal ya taho, yanzu ya tarar da hayaƙi. Tana zuba turaren a kan gawayin kawai ta ji wani irin hayaƙi ya shiga tashi, tunda take bata taɓa ganin abu haka ba. Hura ta shiga yi a hankali, amma ina sai ƙaruwa hayaƙin yake har yana sanya ta tari. Shin wane irin turaren wuta ne wannan Nazifa ta bata? Gashi nan da nan ya ƙone ya fara wari ta ko'ina. Da hanzari ta fita waje, ta ƙofar kicin ta zubar da shi, sabon gawayi ta jido za ta haɗa, kwatsam ta ji ƙaran motar Afzal. Sosai gabanta ya faɗi. Falo ta dawo da wuri amma ta rasa ta ina za ta fara fidda wannan uban hayaƙin. Inda ma a ce hayaƙi ne zalla da sauƙi, amma ga warin ƙonuwan ma da ya gaba ɗaya ya ɗumama gidan, yau ta shiga uku. Afzal na buɗe ƙofar falo ya sauri ya koma baya don wani irin hayaƙi da ya ci karo da shi. Subhanallah, ya faɗi. Da saurin haɗe da zaro hanci yana toshe hancinsa. Cikin ɗaga murya yake cewa ki fito kafin hayaƙin ne ya miki illa, ya ce da ita. Yana mamakin ya aka yi take tsaye har yanzu cikin tsabar hayaƙin nan. Ki sauri mana, kamar wacce ƙwai ya fashe ma a ciki ta fito ta same shi a waje. Ya haka, me ya faru? Ya saurin tambayanta. Har ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta yi shiru, gaba ɗaya ta kiɗime. Abu ne ya ƙone miki? Kai zalla take iya kaɗa mai. Ya gidan da hayaƙi haka ko? Ga kuma warin abu ya ƙone. Har ta buɗe baki za ta sanar da shi turaren wutan da Nazifa ta bata ne ba kyau, sai kuma ta tuna nasiha da mami ta mata na cewa ko da wasa kar ki fara ki haɗa kanshi da na matar shi, ko me zai miki kar ki ce za ki kai ƙarar ta gunsa. Idan har ke ce da gaskiya to Allah da kansa zai wanke ki, dan shi ba azzalumin bawa ba ne.
Wannan lafazi ne ya sa ta canja ra'ayinta ta yi shiru. Ya sake tambayar ta, jin ta yi shiru ne. Ta ce, na je ina kula da girki ne har turaren ya ƙone a kan gawayin, ka yi haƙuri. Shikenan, ba komai, ina dai baki ƙone ba ko? A'a, shikenan. Kar ki damu, mu zauna a nan sai hayaƙin ya ragu kafin mu shiga. Bari in shiga in bubbuɗe wundunan daga in ɗaga labule, zai fi fita da wuri. So kike ki shaƙi wannan uban hayaƙin har sai ya yi miki illa ne? To yaya in ba haka ba zai fita ba. Har mu samu ka ci abinci, to mu je in taya ki. Sai mu yi da sauri, a'a ka jira ni a nan. Ya ce a'a mu je dai. Haka suka ƙarasa ciki suka shiga bubbuɗe wunduna da hanki a maƙale a hancin Afzal. Amma duk da haka wari da hayaƙin bai bar shi ba. Gaba ɗaya jikin Amal ya sanyi, sam ba haka ta so abinta ba. A waje suka zauna sai da hayaƙin ya ragu sannan suka koma ciki. Bin falon ta da turaren humra don kashe warin. Bayan ta sirka masa ruwa ya yi wanka suka fito dining don cin abinci. Sai dai tun ɗazun yake kallon ta gaba ɗaya ta yi shiru ba walwala a tattare da ita. Sunanta ya kira ta amsa tana ɗago kai. Yau a can za ki zauna ne? Kai ta gyaɗa zalla ya ce saboda me? Ya am sorry kawai. Ya ce haƙuri na me kike bani? Saboda abin da na jawo maka, turaren wuta ne ya ƙone haka, ka yafe min. Ya ce oh, ya numfasa ya ce taho nan. Ba gardama ta miƙe daga kujerar nata ta same shi. Ya zaunar da ita. Ya ce to kin ji, kullum kina yin mai kyau don an samu akasi yau sai ya zama abin magana, ki daina damun kanki kin ji, ni baki min komai ba. Godiya ta yi mai ta ce da shi cikin sanyi, shi da kansa ya sabin nasa sannan ya shiga bata abincin. Sai da ko suka ƙoshi tukunna suka jira la'asar. Yayi suka yi sallah suka shiga shiri. Sai wajejen 5:30 suka dawo gida, sai hira mami take jan su da shi. Bayan sallar magariba Amal da Afzal suna zaune a falo, Afzal ya miƙar da ƙafafunta. Tana taya shi kallon ƙwallon da yake yi, sai wayanta ya shiga ƙara. Duba wanda za ta yi ta ga Nazifa ke kira, bata ankara ba ta ɗaga. Sallama ta yi. Nazifa ta amsa da ‘yar uwa ya kike, lafiya ƙalau, ya gida, da wahala kuma, wani wahala ne kuma, gida ƙalau, ya Afzal yake, lafiyan shi ƙalau. Kin yi amfani da turaren wutan nan kuwa? Eh ta faɗa. Dama kira ne in ce kar ki yi amfani da shi, ba shi da kyau. Yanzu nan momi ta kira ni take sanar da ni matar da ta sayar mata ta cuce ta ne kawai. Ta shirya mata ƙarya don dama da gangan ta bata turaren wutan sanin ba shi da kyau. Ayya wallahi har na kunna ɗazu ai ba daɗi ko? Kawai dai gani na yana ta hayaƙi ne yana ƙonewa gaba ɗaya. Subhanallah, ya Afzal na gida kuma kin san baya son hayaƙi. Wallahi abun bai yi ba sam, ina cikin sawa ya dawo. Allah sarki, ki yi haƙuri don Allah. Ban san ba shi da kyau ba ne da ban baki ba. Ba komai Nazifa, ai baki cutar da ni da gangan ba. To bari in bar ki haka, kar in shiga haƙƙin yaya Afzal. A'a fa kar ki damu, to ki gaishe da shi sai da safe. Allah ya ba mu alkhairi. Da haka suka yi sallama. Ajiyar zuciya ta yaɗa da ajiye wayar. Waye ne? Nazifa ce? Ya tambaya. Eh tana gaishe ka. Ina amsawa. Maganar me na ji kuke yi ne haka? Batun turaren wutan nan ne, ka san wanda ta bani na kunna. Ashe wai ba shi da kyau ne, matar da ta haɗa mata ce ta cuce ta. Shi ne ta kira ta ce kar na kunna shi, amma ina tuntuni na kunna. Ayya kin ga ba ma laifinki ba ne kike tada hankalinki. Ashe daga turaren wutan ne. Ai to na ga ba ka son hayaƙi ne, kaga dole hankalina ya tashi. Ya ce nan gaba ki kwantar da hankalinki kin ji? Kai ta gyaɗa mai a hankali sannan ya shiga. Ya ci gaba da kallon wasansa. Dariya ta tsaya tana yi na sosai. Can wajejen 9:30 suka kashe timin suka yi wanka suka kwanta. Washe gari da yamma Afzal ya koma gun Nazifa, tsaf ta gyara gidan, ita ma ta kunna turare sai dai hayaƙin ne yayi yawa.
Bayan sun yi sallah sun ci abinci ne suna zaune a falo Afzal ya gyara murya ya kira ta. Na'am ta amsa. Shin ya yake sa turaren wutarki ne kam, me ka gani? Ya ce kawai dai ina son na san ta yadda kike sawa ne. Sai ka kusa zuwa kenan nake sawa. Ya ce shi yasa hayakin yake yin yawa, yana damun ka ko ta tambaya. Ya ce ki yi haƙuri amma kam kin san ba na son hayaƙi. Ta ba shi haƙuri tana bubbuɗe windo don ya ɗan ragu. Kin san ya Ummi take yin nata? Bai so ya ambaci sunan Amal. Gudun kar hakan ya sanya ta kishi, kai ta gyaɗa a nutse. Ya ce kunnawa take kafin minti 20 ko minti 25 idan tana tsammanin baƙo, saboda hayaƙin ya tafi. Ta ce amma kuma baka tunanin ƙamshin ai zai tafi. Ya ce kin ga za ki kulle windon ki ne ki saukar da labulayenki gaba ɗaya, ki ba shi kamar minti 10. Hakan idan ƙamshin ya kama ko'ina sai ki buɗe windon ki, ki kunna fanka kawai. Hayaƙin yana ɗan fita sai ki dawo ki kulle windon ki. Haka ƙamshin yana bin ɗakin ne sai ki buɗe hayaƙin ya tafi. Kai amma Ummi akwai fasali na gane, ni ma haka zan fara sawa insha Allah. Yauwa uwar gida shi yasa nake son ki. Ta yi murmushi kawai. Wata tambaya nake son in yi maka amma ba na son ka min mummunar fahimta. Ya ce, kar ki damu, ki kwantar da hankalinki kawai ki min tambaya. Ba za ka yi min mummunar fahimta ba? Ya ce, eh, kawai ki tambaya. Ta ce tuntuni nake tunanin ciwon zuciyarka, tunda aka kusa aurenka ciwon zuciyarka bai sake tashi ba. Shin dama meye dalili? Me yake jawo maka wannan ciwon naka? Don Allah ka gaya min kawai. Ba zan ji daɗi ba idan ka nuna min a fili ba ka son ka sanar da ni abin da yake damunka. Ni ma ina so ne na sani kuma ka ɗauke ni a matsayin matarka, ka gaya min damuwarka. Ya ce ba haka ba ne Nazifa, na yarda da ke, to yaya ne? Idan ka yarda da ni ko ma meye naka za ka iya sanar da ni. Na san da Amal ce ta tambaya da tuni ka sanar da ita. Ya ce a'a ki daina faɗin haka kar na sake ji. Kamar yadda Amal take matata ke ma haka ne so ki daina cewa kuma ki daina tada hankalinki gaman kamar na fi son ta fiye da ke. Ina son ku gaba ɗaya. Ta ce to shi kenan ka yi haƙuri idan magana na ya ɓata maka rai. Ba komai ya wuce, so za ka iya faɗa min yanzu? Nannauyin ajiyar zuciya ya sauke, ya ce ki yi haƙuri Nazifa, amma Amal ce sanadin ciwon nan nawa. Rashinta a kusa da ni shi yake haddasa min ciwon zuciya. Amal ta tambaya cike da mamaki. Tabbas kuwa Nazifa haka ne. Wow ta numfasa, yanzu akan Amal Momi ta mare ta ranar nan a fuska, yanzu akan Amal tsakaninsu da Ummi ya kusan ɓaci. Ai dama sai da jikinta ya bata haka, amma ta ƙi amincewa ashe gaskiya ne, in ba haka ba kanta ya yi mugun ɗaurewa, yadda ciwon nasa bai sake tashi ba tunda ya kusan yin aure. Amma ban fahimce ka ba, shin ba auren soyayya kuka yi da ita Amal ɗin ba ne, har kake tsoron rasa ta haka? Ya ce wannan labari ne dogo Nazifa. Don haka zan gaya miki. Numfasawa ya ce zan gaya miki nan gaba. Ta ce a'a ni yanzu nake so ka gaya min. Ya ce mun haɗu da Amal ne shekara 3 tun kafin mu yi aure tare da ke. Amma ba a matsayin saurayi da budurwa ba, dan daga baya ne soyayyarta ya fara shiga cikin zuciyata, lokacin kuma har sun yi nisa da wani saurayinta Abdul. Kin gane shi ne sababin ciwon nawa. Duk sanda na gansu a tare ne ciwon nawa yake tashi, kai kuma ka kasa sanar da ita kana son ta.
Kai ya gyaɗa zalla, to ina shi saurayin nata yanzu? Yana can ƙasar Kanada. Ya sadaukar maka da soyayyarta kenan? Ya ce, eh Nazifa, haka ne. Allah sarki, gaskiya na ji wa waɗannan masoya guda biyu ciwon abin da ya faru. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi a gare ku gaba ɗaya. Amin uwar gidana, ina tunanin dai na amsa miki tambayar ki ko? Ta ce, eh ka amsa min, mu je ka watsa ruwa mu kwanta, gobe kana da ofis. Haka kwanaki suka yi ta shuɗewa yayin da shakuwa da soyayya ke ta daɗuwa tsakanin Afzal da Amal. A yau jirginsu na zuwa Saudiyya ya tashi, kaɗan ya rage Amal ba ta yi kuka ba sanda jirginsu ya zo tashi tsabagen tsoro. Da zuwansu yau sun samu sati kenan lafiya ƙalau suke zaune, kullum suna cikin fita shopping ne da wajejen shaƙatawa. Tsaraba da dama Afzal ya sayo Nazifa, wasu ababen ma Amal ke cewa ya saya mata. Sosai yake jin daɗin yadda Amal ta ɗau Nazifa da zuciya ɗaya. Yawa ɗaki suka yi su deciding su yi ni. Amal na miƙe a kan gado tana latsa wayarta yayin da Afzal ke tsaye a gaban miro, ko me yake yi oho. A haka ya saki wata ƙara bisa yankewar da ya yi da reza. Subhanallah, lafiya Amal ta tambaya. Ba shiri ta miƙe lokacin da ta ga jini na bulbula daga yatsan nashi. Ta ce me ya faru? Tushu ta jawo. A wurin gaban miron ta shiga tare mai jinin. Tana ba shi haƙuri tana mai sannu. Ta ce da shi a rikici. Tamkar za ta yi kuka da mamaki Afzal ya tsaya yana kallon ta. Shi da ya yanke ma hankalinsa bai tashi ba kamar yadda nata ya tashi. Sai hura masa wajen take da baki tana mai sannu. Ya ce ki kwantar da hankalinki, yanka ne fa kawai. Amma ai yana da zurfi, kalli fa yadda jini yake shiga. Iska ta ci gaba da hura masa sannan ta ja shi zuwa bayi. Spirit ta buɗe ta rufe, ta ce ka rufe idonka zai yi maka zafi. Dariya sosai ta bashi, ce maki aka yi rago ne ni kamar ki. A hankali ta shiga zuba mai akan ciwon. Haka ta dinga zuba mai amma ita ce take jin zafin, sai ka ce a wajenta ciwon yake. Cike da lallashi tana hura mai iska tana ce mishi sannu. Ta yi masa diresin ɗin ciwon da bandage, sai kallonta yake yayin da wani irin wutar sonsa yake ƙara ƙaruwa a cikin zuciyarsa. Ya ce to ai shi kenan. Shi kawai mamaki ma ya tsaya yana yi yana kallonta yadda gaba ɗaya take jin tausayin shi haka. Can ya ce mata na gode sosai, ba na jin zan iya rayuwa ba tare da ke ba, Allah ya maki albarka, I love you so much. Amin Habibu kalbi ta faɗa. Ɗaki suka koma, ta miƙe a kan gado tana duba message nata yayin da ya canja kayan jikinsa da jini ya ɗan ɓata. Hankalinta gaba ɗaya ya dukufa kan chatting da take yi da mama, kawai ta ji Afzal ya ƙwace wayan kafin ta ce ya bata. Ya miƙe a jikinta, haɗe da kwantar da kansa a saitin ƙirjinta kamar wani ɗan yaro. Habibu kalbi ya ce a aki min shiru kawai, bacci nake ji. To ka tsaya in gyara kaji, ni haka nake so. Murmusawa ta yi sannan ta mai kiss a cikin goshinsa yayin da take shafa shi a hankali, a haka har bacci ya ɗauke su su duka. Sati 2 suka yi sannan suka dawo Najeriya. A ranar da suka dawo Nazifa ta shirya masa abinci da dama ta kai musu. Haka Ummi da Mami ma. Washe gari suka fito da tsarabar kowa suka kai musu. Da yammacin rana ya wuce gidan Nazifa. Bayan sun ƙara dinner ne sun dawo a ɗaki, tana zaune gefensa a kan gado inda take sanar da shi batun makaranta a kan cewa a cikin satin nan ne za su koma. Yes, haka Amal ta ce min, ke kan final semester ɗinki ne ko? Ta ce eh mana, to Allah ya nuna mana ku gama lafiya. Amin na gode. Sai kuma ta shiru, ya ce menene kuma? Ta ce in ka amince so nake na ɗauko mai aiki, kaga semester nan namu tana neman mu bata kulawa sosai.
Ba zan zo in iya aikin gida ba da shara da sauransu, kuma ga karatu. In ka amince na riƙa na yi magana da wata mata. Yaranta guda biyu ne, kaga sai a bawa Amal ɗaya, ni ma na ɗau ɗaya, su dinga mana aiki. Ita ma Amal ta ce tana buƙatar mai aikin ne, ba ta faɗa ba amma na san za ta buƙata. Ai ya kamata ita ma kwas ɗinta fa yana da wahala, kaga ba za ta iya yin komai na gida ga karatu ba. Haka ne kam, so masu aikin kwana ne ko na je ka dawo? Na kwana ne saboda daga ƙauye za a kawo su, ba wai a nan suke da zama ba. Masu aikin kwana kuma gaskiya dai ba zai yiwu ba. Ya ce, ta ce a'a na san me kake gudu, kar ka damu. Yara ne fa, Khalifa ma ya girme su, ɗaya shekarar ta 16, ɗaya kuma shekarar ta 14. Kaga ba ai ba za a samu wata matsala ba insha Allah. To zan yi wa Amal magana, yauwa duk abin da yake da akwai sai ka sanar da ni, mu shirya komai da komai. Godiya ya mata sosai, yadda kika so wa Amal abin da kike so wa kanki Allah ya maki albarka. Amin ya Ruhi, an zamo ɗaya ai, yanzu za mu kwanta ko? Wallahi kamar kin sani kuwa a gajiye nake. A haka suka kwanta har bacci ya ɗauke su. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.